So a ci gabanmu na module 2 ɗinmu na motherboard components a kuma PC architecture, zan nuna muku, ina zuwa. So a nan gurin akwai wasu inner components kuma na motherboard ɗin laptop. So other components, wato so wasu daga cikin components ɗin da ban yi bayani a wancan bidiyon ba, su ne akwai internal battery. Akwai kwamfutan da suke da battery ɗinsu wato a ciki yake, sai ka buɗe kwamfutan kafin ka cire battery. Kamar wannan misali ne na internal battery wannan, saboda ga inda ga battery nan tun daga nan gurin ya fara har zuwa nan gurin. So ga connecting shi nan, ga inda wayan battery ya fito ya zo ya shiga jikin motherboard ɗinmu a nan gurin. So entirely wannan is called the motherboard. Entirely is called the motherboard. So ga kuma cooling fan ɗinmu nan, cooling fan ɗinmu na wannan gashi nan, sannan fankan gashi nan inda yake hura wannan component, wato heatsink ɗin yana hura shi zuwa kan processor mu. Wannan shine CPU mu a ƙasan nan gurin. So fankan na ba da sanyi zuwa jikin wannan processor namu. So sai kuma DVD drive connector board. So wato nan ana nufin nan shine gurin da DVD drive ɗin ke zama, ga gurin bakin da ake connecting ɗin shi daidai nan gurin. So sai abu na gaba, akwai gurin connecting ɗin RAM ɗinmu. A nan muke, a nan ake saka RAM, a daidai nan ake saka RAM. A nan ma ga already an sa RAM guda ɗaya a nan. Sai ga kuma wannan CMOS battery, wannan wato shine CMOS battery ɗinmu. Sai abu na gaba, ga wireless card ɗinmu nan. Ina zuwa, bari mu yi amfani da wannan column. So wannan shine wireless card ɗinmu, ga shi nan inda ake connecting ɗin shi a ciki. Ga kuma hard drive ɗinmu, wato hard disk, ga gurin connecting ɗin shi nan, an connecting ɗin wannan already. So wannan shine hard disk ɗinmu. So that's the little bayani zan yi akan wannan. Sai bari mu buɗe hoto na gaba. Then akwai abubuwa na gaba da ya kamata a ce su ma mun yi bayani a kai. Wato akwai speakers. Wannan speaker ga ɗaya a gefen nan, ga wani ma a gefen nan. So wayannan speakers su suke sawa ka ji murya, wato in kana playing ɗin ko kana kallo ko kana playing ɗin wani waƙa ko wa'azi ko wani abu haka. So sai abu na gaba, okay, mun yi magana akan wireless card da kuma cooling fan. Wannan dama entirely sunan shi motherboard. CMOS battery ma mun yi magana. So za mu yi magana akan abu guda biyu a nan gurin. Akwai wato power board da kuma audio board. So power board shine a nan gurin. Wato power board ɗin nan, abin da yasa aka sa mashi power board shine ɗan ƙaramin wannan board ɗin akwai inda ake sa wato cajan ka, zaka sa cajar kwamfutan ka a jikin nan gurin. In ka sa cajan ta shiga jikin nan gurin, so sai shi kuma wannan board ɗin an connecting ɗin wani waya ne daga jikin shi ya taho ya taho har ya shiga jikin board ɗin, ya ba ma board ɗin wuta. So shi yasa ake kiran wannan abun power board. Sai kuma abu na gaba, even though akwai, ko da ke akwai wasu kwamfutocin wanda ba sa amfani da wannan, wanda za ka samu cajar ana jona ta, tana gurin sa cajan tana jikin board ɗin ne direct, kamar HP da sauransu. Wasu daga cikin Dell ma haka nan duk suna amfani da shi. Wasu za ka samu kamar ta nan wurin haka, za ka samu za ka connecting ɗin cajan ka misali ta nan haka, wasu kuma a gefe. So wannan dai yana amfani da power board. Sai wannan board ɗin shi kuma ana maganar audio board. Ko da ke a wannan gurin da audio ne da kuma USB. Wannan gashi nan, wannan guda biyu USB port ne. Sannan kuma a nan gurin ga ramin audio, ramin audio gurin sa microphone da kuma gurin sa earphone wanda za ka sa a kunnenka. So shi ma wannan board ɗin daban, an yi shi daban, sai aka sa mashi wannan cable ɗin zai connecting zuwa jikin board ɗin. So a misali wannan in ya lalace za ka iya cire shi ka yadda shi ka siyo sabo ka sa. Haka shi ma wannan, shi ma za ka iya yadda shi ka ciro ka saka wani. So zan tsaya akan daga nan gurin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.